Sa akwai wannan soyayya ko da ba a gayi ba, amma tana da matuƙar tasiri a rayuwa a riƙa faɗin ta tsakanin juna. Miji ya gaya matarsa, mata ta gaya mijinta, ɗiya su gaya ma uwayensu, uwaye su gaya ma ɗiyansu, ƴan uwa su gaya ma ƴan uwansu da sauransu. Wannan yana taimakawa kuma yana da tasiri a rayuwa. Mutum zai ji farin ciki a ran shi lokacin da ka gaya mishi. To kuma ko da soyayya ce ta biyu da muka kawo a ƙarshe, ita ce soyayya ta dan Allah ta addini. Kaga wani kana son shi domin Allah, saboda yana so Allah da manzon shi, sai ka gaya mishi, ya kai wani, ina son ka domin Allah. Shi ma sai ce Allah da kake sona domin shi, Allah ya so ka, wanda ka so domin shi ya so ka. Hatta a cikin addu'o'i za ku ji akwai babin da aka kawo wannan a babin mahabba. Wato idan ka ga wani kana son shi domin Allah, sai ka ce ya fulan inni uhibbuka fillah, ya kai wani ina son ka domin Allah, saboda na ga kai mutum Allah ne, kana son Allah da manzon shi, kana son musulunci da musulmi ne, ina son ka, ina ƙaunar ka. Sai ya ce ahabbaka Allahu allazi ahabbtani fihi, Allah da ka so ni domin shi, shi ma ya so ka, ya kaunace ka. To wannan ɓangaren soyayya da muka kawo kashi biyu, ta ɗabi'a ta al'ada wadda an santa an saba ana yi, ta alaƙa ta jini ta zumunci, da kuma wagga da baku da alaƙa ta jini tsakaninka da mutum, ko ta jini ko ta wani abu, kawai dai so ne na dan Allah, ba garin kuɗe ba, ƙasar kuɗe ba, ma yaran kuɗe ba, kawai addini ya haɗa ku, kuna son Allah da manzon shi, sai ku so musulunci da musulmi, sai ku nuna ma junan ku cewa kuna son juna. Ka gaya ma wanda kake so domin Allah. To annabi da wani sahabi ya zo sanar da shi cewa yana son wani, ya gaya mai, sai annabi ya ce to ka je ka sanar da shi tunda kana son shi domin Allah. Ya zo ya gane shi ya ce ya kai wani, ina son ka domin Allah. Shi ma ce to Allah da ka so ne domin shi ya so ka. To muka kawo cewa wannan ma tana da tasiri, tana da matuƙar tasiri a rayuwa, wanda tasirinta tun daga nan duniya har zuwa ranar alkiyama za ta amfani mutum. Ko musamman a wajen Allah, shi so na ɗan uwa ko na jini na alaƙa ta zumunci, idan shi wanda kake son ba musulmi ba ne, misali ɗan uwan mutum ba musulmi ba ne, to a shari'a ma ƙara ka so wanda yake ɗan uwanka na jini, wanda ɗan uwanka na musulunci, wanda Allah soyayya ta dan Allah ta haɗa ku, bisa ga kaso wanda ɗan uwanka ne ba da addini. Saboda wannan yan uwantaka ta jini ta zumunci, in dai babu addini ba ta da amfani, ba ta da tasiri a rayuwar duniya da lahira. Amma wagga ta addini da ba ku da yan uwantaka, ba ku da wani alaƙa ta jini, to a wajen Allah ita ce take da wato matsayi, ta yadda idan kun so juna dan Allah a ranar alƙiyama ma akwai hadisin da annabi bayani, akwai wasu mutane guda bakwai da za a tada su a cikin inno al'arshi ranar alƙiyama. Wato ɗaya daga cikinsu shine wanda suka so juna domin Allah. Guda bakwai wanda za a sa su inno al'arshi ranar alƙiyama, ranar da ake cikin tsananin zahi, ga rana kusa ga kan mutane tana ta harhwasa musu kano su, sai Allah sa wa'annan mutane guda bakwai a cikin inno shi ta al'arshi, ba za su ji wannan wahala ta wannan hili alƙiyama ba. To ɗaya daga cikinsu shine wanda ya so wani domin Allah. To kaga sai aka kawo soyayya ta addini, ba a kawo ta jini ba. Ita ta jini idan akwai addini to tana da kashi biyu, tana da matsayi biyu kenan, gashi dan uwanka na jini kuma gashi dan uwanka na addini. To wannan sai zan nurun ala nur kenan, ku yan uwa ne na jini kuma yan uwa na addini. Amma idan babu addini to dan uwanka na musulunci ya yi ƙarfi a wajen Allah. Shi yasa ma kaga wato a wata aya da Allah yake cewa al-ikhillau wato yawma idhin aduwwun li ba'din illa al-muttaquna. Kenan a soyayya da za a yi, to a ranar alkiyama za a yi baran-baran da juna, za a zama maƙiyan juna idan dai ba.